Ƙungiyar DRDI sunanta na da mun san shi as DAG, Democratic Action Group. Ƙungiya ce wadda aka assasa ta domin a ƙwato 'yancin al'umma ta harkar biyar tsare-tsaren da gwamnati suke ciki, policy recommendations, da kuma a ga cewa duk wani abu da ya kamata gwamnati, ayyuka na gwamnati an yi su daidai, sannan in irin ayyuka na zaɓe an yi, an kyautata zaɓe, an yi zaɓe na adalci. Democratic Action Group. To tafiya da yanayi na abubuwa sai ya canza daga Democratic Action Group ta koma yanzu DRDI, Dispute Resolution and Development Initiative. Ko dama can tun sanda aikin ya fara ana tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma, saboda ana wayar da kan al'umma akan su ilmantu akan abin da ke faruwa cikin community su, cikin yankunan su, sannan su san yadda za su iya ba da tasu gudunmuwa domin ci gaban al'ummarsu.
Na'am, ita wannan ƙungiyar a taƙaice mene ne taƙaitaccen tarihin ayyukan da take yi?
To, a gurguje ayyukan DRDI sun fara tun 2001 a jihar Kano, inda an fara ayyuka kamar yadda na yi bayani, ayyuka waɗanda suka ƙunshi bibiya akan al'amarin gwamnati, a ga cewa tsare-tsaren da aka ce an yi su za a yi, ana yin su akan tsarin da aka shirya, sannan kuma wayar da kan al'umma akan zaɓe da kuma waɗanda suka cancanta su fito su ba da tasu gudunmuwa wurin shugabanci na ƙasa. Waɗannan ayyukan an fara su a jihar Kano, har abin ya bunƙasa daga Kano ya shiga Katsina, ya je Kaduna, har yanzu Allah ya nuna mana DRDI tana operating har a jihar Sokoto.
Masha Allahu, a jihar Sokoto ɗin nan da ta zo, waɗanne ayyuka ta yi?
To, zuwan DRDI mun zo ne akan project ɗin da ake yi tare da Plan International. Wannan project ɗin education aiki ne na ba da ilimi ga yara waɗanda ba su samu damar zuwa makaranta ta boko ba, ko kuma a'a sun samu damar sun fara amma sun bari. A cikin wannan tsari akwai ba da ilimi ga su waɗannan yaran da matasa, sannan kuma akwai jan hankalin al'umma akan zaman lafiya. Shi wannan project ɗin ana mishi take da suna ABEP Project, Accelerated Basic Education Project, wanda ake yi a local government guda huɗu a jihar Sokoto, waɗanda suka ƙunshi Sokoto North, Bodinga, Gwadabawa da kuma Tambuwal.
Masha Allah, su waɗannan ayyukan da ake musamman a waɗannan ƙananan hukumomi, su kaɗai ne ayyukan da kuka yi ko kuma akwai wasu ayyuka da kuka yi?
Yanzu su ne abubuwan da muka yi mai da hankali gare su, amma saɓanin waɗannan akwai kuma advocacy da muke yi to other NGOs da kuma waɗanda suke da faɗa a ji a cikin al'umma, inda muke ƙara jawo hankalinsu domin a yi tafiyar tare akan harkar ilimi da kuma zaman lafiya.
Masha Allah, Malama Khadija, cikin waɗannan ayyukan da ƙungiyar ku take yi, a halin yanzu ko kuna ganin haske kan waɗannan ayyukan ko kuma har yanzu da sauran rina a kaba?
To alhamdulillahi, ka san cewa duk wanda ya tsara aiki zai shirya shi domin a samu ci gaba. To daidai gwargwado alhamdulillahi duka yankunan da muke aiki akwai goyon baya, akwai haɗin kai na al'umma. Duka sun karɓi abun hannu bibbiyu, kuma muna ganin a hankali a hankali akwai tasiri akan aikin da muke. Sannan ba ma wurare, ba ma yankunan ɗaya da muke aiki ba, wasu waɗanda suke wasu yankuna suna abun nan suna ƙoƙarin su ga sun shigo an yi abun tare da su.
Na'am. Kawo yanzu mene ne kuke nema al'umma ta yi wa wannan ƙungiyar?
So abin da muke nema shine duk inda muka zo muka shigo aka ji cewa ga DRDI, muna son al'umma su karɓe mu hannu bibbiyu.
Sannan su ba mu haɗin kai. Bancin wannan kuma, muna buƙata da al'umma, ko da ba mu nan, ya zamana cewa lamari na zaman lafiya kowa ya ɗauke shi a cewa aikin shi ne, wanda ba wai sai wani ya zo ya koya maka ba. Mu kanmu mu zama ambassadors na zaman lafiya, mu zama jakadu na zaman lafiya a duk inda muka samu kanmu. Muna kira ga al'umma su zama jakadu na zaman lafiya.
Masha Allah. Hajiya Khadija, wannan ƙungiyar akwai masu ɗaukar nauyinta ko kuma ita ke ƙoƙari domin ganin an taimaki al'umma?
To, dangane da shi project ɗin da muke yi yanzu, yana abun nan, European Union ne suka ɗauki nauyin shi, wanda suka hannunta ma Plan International, kuma Plan International ta jawo mu DRDI a cikin wannan tafiya. Kuma muna yi tare da Save the Child Initiative a nan jihar Sokoto, sannan kuma aiki ana yin shi tare da Save the Children Initiative. So ga ayyukan da muka samu funding daga abun nan, daga foreign donors, kamar yadda na yi bayani, suna tallafa mana domin mu tabbatar da ayyukanmu. Wanda kuma ba mu da foreign donors, wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta yi ayyuka nata na karan kanta.
To, waɗannan lokuta da aka kwashe ana aiki, ko akwai wani ɓangaren gudunmawa ko kuma wani al'amari da kuke buƙata a gwamnati da sauran maga'isa kamar sarakuna da sauran masu faɗa a ji a wannan jiha?
Ai duk aikin da za ka yi na matsayinka na wata ƙungiya ba zai yi ba dole sai da haɗin kan gwamnati da kuma su uwaye na ƙasa. So kullum muna ƙoƙari muna kira ga gwamnati cewa su ba mu, su ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, domin ita wannan ƙungiya a shirye take. In akwai wasu ma ayyuka da gwamnati tana buƙatar irin ƙungiyoyi haka masu zaman kansu za su taimaka musu wurin tabbatar da waɗannan ayyuka, mu shirye muke za mu zauna da su ma'aikatan na gwamnati domin a tsara abin da zai kawo ci gaba ga al'umma. Sannan su uwayenmu na ƙasa muna ƙara kira gare su domin su ƙara ba mu goyon baya, su ƙara ba mu haɗin kai, domin a ja hankalin al'umma, a faɗa musu cewa abin da aka taho da shi abu ne wanda zai amfani al'umma baki ɗaya, su ba mu goyon baya.
A ɓangaren ilimi, ko akwai wani yunƙuri da kuke yi domin ƙara ganin an bunƙasa hanyar fiye da inda ake a da?
Dama ce aka ba yara waɗanda ba su samu damar zuwa makarantun na boko ba. Shi wannan tsari an yi shi tsari ne na musamman wanda muke aiki tare da Plan International, wanda ana yi ma yaran nan karatu daidai da yanayi na community nasu. Wasu za ka ga cikin makarantar allo ne, bayan sun gama karatunsu na allo za a zo a yi musu wani tsari na karatun boko a ilmantar da su. Wasu wani sa'ilin ma wasu matan ma cikin gida at their convenience za a karantashe su. So wannan shi ne irin ƙoƙarin da muke yi domin mu ga ilimi ya ƙara bunƙasa a al'umma. Sannan muna iya bakin ƙoƙarinmu duk sanda muka samu dama da a wayar ma al'umma kai, a ja hankalinsu domin ilimi ya ƙara bunƙasa a cikin al'umma.
To, wane saƙo kuke da shi ga al'umma?
To, saƙon da muke da shi ga al'umma shi ne dukkaninmu mu zamo jakadu na zaman lafiya. Mu haɗa kai, mu lura da abin da yake faruwa inda muke. Saboda Hausawa na cewa da ɗan gari akan ci gari. Duk wata matsala da aka samu ta rashin zaman lafiya daga jahilci na rashin ilimi sai kuma sakaci na al'umma suka jawo shi. So muna kira ga al'umma su haɗa kai a samu ilimi ingantacce, sannan kuma a samu ingantaccen zaman lafiya.
Malama Khadija, ita wannan ƙungiyar ta DRDI, wani yunƙuri ko kuma mu ce wani albishir take da shi ga al'umma na sauran ayyukan da za ta ƙara gudanar a nan gaba?
Albishir da za mu ba al'umma shi ne muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa duk wani abu na ci gaba mun kawo shi a jihohinmu.
Muna ƙoƙari na harkar ilimi, na harkar wayar da kan al'umma da ci gaban yara da ci gaban mata da duk wani ci gaba da za a samu na shugabanci. Duk wannan ƙungiyar tamu tana iya nata ƙoƙari domin ta ga ta jawo shi kuma mutane sun amfana da shi.
To daga ƙarshe me za ki rufe mana da shi?
To, daga ƙarshe abin da zan ce, da inda muka samu kanmu mu zamo jakadu na zaman lafiya da kuma bunƙasa ilimi. Sai kuma in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.